Jama'a masu kallon wannan tashar tamu mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin, kamar har kullum yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban a cikin faɗin jihar Kebbi da kuma kewayenta. Ƙungiyar wayar da kan al'umma domin samar da zaman lafiya da kyawawan halaye a matakin ƙasa a reshen jihar Kebbi, a ƙarƙashin jagorancin Comrade Usman Muhammad Anace, wato shugaba a matakin ƙasa, yana ɗauke da wani muhimmin bayani ga manema labarai a ranar 4 ga watan 3 shekara ta 2026.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun kira wannan taron manema labarai ne a inda muke son mu nuna goyon bayan mu ga Majalisar Dokoki ta ƙasa ta akan kiran da ta yi na cewa ministan kasafin kuɗi da tattalin arziki na ƙasa da ministan kuɗi su ajiye aikinsu. So kamar yadda kowa ya sani, a mu muna mu kamar yadda kowa sani, lokacin da majalisa ta kira ministan budget, ministan kasafi da kuma ministan kuɗi, sun nuna cewa a ɓangare na ayyuka na musamman na ayyukan gwamnati wanda aka kira capital project ba su sake kuɗinsu ba cikin kasafin kuɗin da an kai na alif 2025. Suka ce ba su saki kuɗinsu ba, har inda ministan kuɗi yake cewa kusan kaso 70 ya ɗago su ya turo su cikin budget na 26, na alif 2026, wanda shike wannan rashin sakin wannan kuɗin na budget, duk da shike hukumar samar da kuɗin shiga ta ce an samu kuɗi fiye da abin da an ka yi budget a kai nai, an samu tiriliyon na naira 28 maimakon tiriliyon 25 da an kai budget na wa'annan manyan ayyuka. Amma da wannan ƙarin da an ka samu na tiriliyon 3 da wanda an kai budget na tiriliyon 25, ba a saki ko naira ba don yin wa'annan manyan ayyuka, wanda wannan shine ya gurgunta duk wani aiki wanda federal government take aiwatarwa a cikin Najeriya, saboda babu wannan component, ban san abin zan kira shi ba, component na wannan budget na capital project. 'Yan kwangila har suka kai suka yi yajin aiki, suka yi zanga-zanga Abuja. To sai da lokacin da ita majalisar dokoki take magana ne, ta gayyaci wa'annan ministoci ne, a nan suka bayyana cewa wai budget ɗinsu na manyan ayyuka ba a sake su ba. To kaga wannan ya zama cin amanar ƙasa. A wannan ne muka goyo bayan majalisar dokoki ta ƙasa, inda muka ƙara mu ma kira ga waɗannan ministocin da cewa su aje aikin su, saboda ba su cancanci su zamna ba saboda rashin iya aikin da suka aiwatar. Mahi yawancinsu sun yi gwamnoni, wasu daga cikinsu a shekara 8, amma ba su yi waɗannan manyan ayyuka ba a jihohin da suka riƙa. So ba su iya gane amfanin waɗannan manyan ayyuka ga jama'a waɗanda a ƙasa ga gwamnati, waɗanda at local level, kamar waɗanda mu muke wakilta a ƙasan ƙasa, waɗanda gwamnati ka son ayyuka su kai gare ta. So idan ba a saki kuɗi aka yi wannan manyan ayyuka ba, mu mutanen mu na ƙasa ba za su samu ayyukan yi ba, kasuwancin su da komai da durƙushe, ayyukan gwamnati waɗanda take so ta kai ga al'umma a ƙasa a local government level ba zai kai ga jama'a ba. Saboda haka muka jona mu ma muka yi kira ga waɗannan ministocin da cewa su aje aikinsu, saboda mu a namu gani ma da ganganna suka ƙi sakin wannan kuɗi don su zambaci ita gwamnatin tarayya, don su kawo mata wani naƙasu wajen wasu manuhohi nasu na ƙarshen kansu wanda su ne suka sani. So muna kira gare su da su aje ayyukansu, kuma muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da shi kula da duk wani ma'aikacin gwamnati wanda bai iya gudanar da aikin shi da ya sabke shi, ya sa wani wanda ga iya gudanar da wannan aiki. So wannan shine makasudin kiran wannan taro daga wannan ƙungiya tamu ta Grassroots Advocacy for Peace and Good Governance. Muna godiya ƙwarai, kuma ni ne Comrade Usman Muhammad Anace, ni ne chairman ɗinta na ƙasa. Mun gode ƙwarai.
Wannan rahoton kenan daga Abdulhamid Muhammad, Ƙauran Gwandu Talabijin, a nan birnin Kebbi.